A ƙarshen lokacin bazara, lokacin da sanyi ya bazu a cikin ƙauyen, wani saurayi ya bayyana a ƙauyen Tulun Makaho. Ƙauye ne ƙarami, mutanen ciki suna son zaman lafiya, amma akwai wani abin mamaki game da wannan saurayi. Babu wanda ya san yadda ake samun baƙi a cikin wannan ƙauye, domin hanya guda ɗaya ce take kawowa zuwa cikin wannan ƙauyen, kuma yawanci ba a samun masu wucewa ta wannan hanya. Saurayin da ya zo ku ba shi da kaya da yawa, buhu ɗaya ne a kafaɗarsa, sai sanda guda ɗaya a hannu, da wata 'yar ƙararramar kaza fara tas wadda take bin sa duk inda zan je kamar wata ma'abociyar fahimtar komai. Kazan nan tana da wasu idanuwa masu walƙiya, tana kallon mutane kamar tana fahimtar abubuwan da suke faɗa. Mutanen ƙauyen sai suka taru suna ganin wannan saurayin cikin mamaki. Waye kai kuma daga ina ka fito? Suna ta yi masa wannan tambaya, amma shi kuwa bai tsorata ba, bai yi rawar jiki ba, ya tsaya a tsakiyar mutane ya ce da su, sunana Habibu, kuma ni ne mai wannan kazar, kuma muna son neman wurin zama ne na ɗan lokaci kaɗan a cikin ƙauyen. Kallon da mutane suke yi masa ya cika da al'ajabi. A ƙauyen Tulun Makaho duk wanda ba a san shi ba, to tabbas ana yin taka tsantsan ne da shi, musamman idan yana da dabbar da halayenta ya sha bamban da na sauran dabbobi, kamar irin wannan kazar da take bin Habibu sau da ƙafa kamar wani mutum. Wata dattijuwa mai suna Gwaggo Shatu ce ta tsaya ta dubi kazar sama da ƙasa, kuma sai ta tsaya ta yi murmushi mai nuni da wata fahimta ta sirri. Wannan dabba tana da wani irin haske. Ta faɗi hakan ta ce wannan ba kaza ba ce ta banza. Sai dai kafin su bayyana wa saurayin zai iya zama ne ko a'a, wata iska mai sanyi ne ta buso daga arewa, tana ɗauke ne da wani irin ƙamshi na kuraye da ba a saba jin irinsa ba. Mutanen ƙauyen sai suka firgita saboda sun san wani alama ce ta bala'i da suka taɓa jin labarinta, amma ba su taɓa ganin sa ido da ido ba. Habibu ko sai ya zuba idanu yana kallo. Kazan nan ko sai ta tsaya tana girgiza wutsiya kamar tana jin wani abubuwa ne da mutanen ba su ba kuma ba su fahimta ba. Sai ta yi wani irin kuka mai siffan gargaɗi ta tsaya can. Mutanen ƙauyen suka fara lura da cewa duk lokacin da iskan nan ta zo wucewa, kazar Habibu tana yin irin wannan al'amari. Hakan ya sa zuciyarsu ta hau buguwa da mamaki a wannan rana kafin a bawa Habibu wuri ya huta, kafin kuma a fahimci cewa meye ya kawo shi. Kazar tasa ta fara nuna cewa akwai alamun hatsarin da yake ƙoƙarin tunkaro su. Hatsari ne kuma da zai iya hallaka ƙauyen gabaki ɗaya. Kowa sai ya tsaya cak. Ganin haka ya sa Gwaggo Shatu ta ce cikin murya mai nauyi, wannan ba baƙon abin yasarwa ba ne. Wannan saurayi da kazar tasa suna da wani saƙo da muka daɗe muna tsoro na bala'i da yake tunkaro mu, amma abin da mutane ba su sani ba shine kazar nan ne za ta zama makamin cetonsu, ko da kuwa daga hannun saurayin nan ne da babu wanda ya taɓa ganinsa a rayuwa. Tun bayan zuwan Habibu da kazarsa ƙauyen Tulun Makaho, ƙauyen ya shiga cikin wani irin yanayi na damuwa. Mutane ba sa iya cewa ba su yarda da wannan saurayi ba, amma zuciyoyinsu suna cike da tambayoyi. Wanda ya fi tayar musu da hankali kuwa yadda kazar nan take nuna musu wani irin halaye da ya saba da na dabbobinsu. Da daren ranar da suka iso, iska mai sanyi ta sake busowa, ganyayyaki suka fara yin motsi cikin wani irin salo, kamar suna ƙoƙarin faɗin wani abu ne. Kowa ya tsaya cak yana kallon sama saboda taurari sun fara ɓacewa ɗaya bayan ɗaya tamkar ana goge su daga sararin samaniya. A lokacin ne kazar Habibu sai ta yi wani irin kuka da ya burkike da kowa, ta miƙa kai tana kallo ne da wani irin salo na damuwa, sai ta fara cizgan ƙasa kamar tana neman wani abu da ke ƙasa da idon mutane. Mutane sai suka fara yin nesa suna tsayawa, domin wannan ba ɗabi'an kaza ta asali ba ne. Gwaggo sai ta fara yin magana, na san cewa wannan alama wani abu ne ke shirin tashi daga ƙasa, wani abu ne kuma da bai kamata ya fito ba. Mutane sai suka rintsa idanunsu cikin tsoro, wasu sai suka fara yin magana a sace, ko kuwa wannan sabon saurayin da kazarsa ne suka fara kawo mana bala'i ƙauyenmu. Waye ya san ma cewa ko mutum ne na ƙwarai? Amma kafin maganganun su ƙara yin yawa sai wani irin ƙarfin ƙara ya tashi daga bakin daji. Ƙara ne da bai yi kama da na dabba ba, bai yi kuma kama da iska ba, kuma bai yi kama da na mutum ba. Wani irin ƙara ne mai haɗe da tsoro a jiki. Kazar sai ta farka da sauri ta miƙe tsaye, ta tura gabanta zuwa gaba kamar wata jaruma. Idanunta ya fara yin wani haske da wani irin haske mai ƙarfi. Habibu sai ya kasa motsi na wasu 'yan daƙiƙu, domin cewa shi ma bai taɓa ganin kazarsa ta yi haka ba. Sai ta fara tafiya ne a hankali zuwa bakin daji, tana yi tana dubawa ko Habibu na biye da ita. Mutanen ƙauyen kuma sai suka tsaya suna kallon su cikin tsoro. Amma Gwaggo Shatu ta ɗaga hannunta ta ce, Ku bar su su je, wannan dabba tana da dalili. Habibu sai ya bi kazarsa cikin duhun dare, zuciyarsa tana bugawa. Kamar mintuna 10 da shiga cikin wannan daji, sai suka ga wani abu ne mai ban tsoro. Ƙasa ne ta fara ƙarewa, tana yin wani irin girgiza kamar tana buɗewa. Daga cikin wani ɓangarorinta kuma sai turɓaya ne da wani irin haske yake fitowa. Habibu sai ya ce da firgici, menene wannan? Gwaggo Shatu ta biyo su da sauri daga baya, ta ce cikin murya mai nauyi, wannan alaman bala'i ne na gurnani. Bala'i ne da ya taɓa rusa ƙauyuka guda uku a baya. Idan aka yadda ya farfaɗo, to babu abin da zai iya tsayawa a gabansa. Habibu sai ya juya ya kalli kazarsa, ita kuma sai ta kalle shi da wani irin idanu da yake nuni da abu ɗaya. Akwai wani abu da zami, kuma ni ce makamin farko. Yanzu mutanen ƙauyen sai suka fara fahimtar cewa wannan kazar ba abin yasarwa ba ce, kuma ba abin wasa ba ne. Jama'a, kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da wannan labari. Bari mu je ga labarin. Da suka koma bakin ƙauyen, sai kowa ya tsaya yana jiran su. Fuskar mutane cike da tsoro da kuma zulumi, domin ƙarar da ta tashi daga cikin daji ta isa ta saka zukata buguwa kamar ana dokansu. Habibu ko sai ya tsaya a gabansu, kazar kuma sai ta tsaya tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kamar tana tantance su. Gwaggo Shatu ta sanar da jama'a cewa ga abin da ta gani, amma kafin ta gama, wani saurayi da kuma wani dattijo mai suna Baba Dallatu, wadda shine tsohon masanin al'adu, sai ya miƙe da sauri. Na san wannan alama, in ji shi. Na taɓa jin kuma labarin kazar da take yin haske, wadda aka ce tana da iko da za ta iya rufewa ko buɗe shi domin ta ceci ƙauye daga bala'i, amma sai ta samu wadda zuciyarsa take a tsaftace, wadda kuma ba a san asalinsa ba. Kowa sai ya tsaya yana kallon Habibu. Habibu ko ya rasa me ma zai ce, bai san dalilin da yasa kazarsa take da wannan irin halayen ba. Abin da ya sani kawai shine tun tana ƙarama ta zama daban a cikin sauran kajin. Baba Dallatu ko sai ya ci gaba. A cikin littafin da aka bari tun ƙarni na biyu, an rubuta cewa idan an ji ƙarar gurnanin na bala'i, to dabbar nan ne kaɗai za ta iya gane inda tushen bala'in yake. Amma dole ne a bi ƙa'ida guda ɗaya. Dole ne kazar ta samu amincewar mutanen ƙauyen, domin ikon nata baya yin aiki idan akwai tsoro ko ƙiyayya da zukata. Mutane suka zubo idanunsu suna kallon juna, wasu suka fara yin nadama na zargin Habibu da kazarsa. Wata mata mai suna Inna Zulai sai ta ce, to mu miye za mu yi ne yanzu? Sai kazar ta yi wani irin ƙara mai siffan amsa, ta yi juya kanta zuwa gaba, tana nuna hanya ne kamar tana cewa, ku bi ni, na san inda matsalar take. Habibu sai ya durƙusa ya shafa kanta, yana jin wani irin zafi da sanyi suna ratsa jikinsa. Zan bi ta, amma ni ba zan iya wannan aikin ni kaɗai ba. Gwaggo Shatu ta kalli jama'a ta ce, ku saurara, wannan abin da yake ƙoƙarin tunkaro mu ba ƙaramin abu ba ne. Idan gurnani ya taso zai iya shafe wannan ƙauyen gaba ɗaya. To idan kazan nan ta zo ne domin cetar da mu, to tabbas mu ba da daman yin hakan. Sai kowa ya amince da murya ɗaya. Sai aka yanke shawarar cewa Habibu da kazarsa ne za su jagoranci wannan tafiya zuwa bakin daji don gano ainihin tushen matsala. Amma kafin su tashi, Baba Dallaci ya kawo wani kwano na tsakuwa mai alfarma, ya ce, kazar ku za ta buƙaci wannan abu. An ce idan kaza mai haske ta taka tsakuwa, to na tsarkakewa, ikon haske kuma yana ƙaruwa. Habibu ko sai ya zuba tsakuwa a ƙasa, kaza sai ta taka ciki ta tsaya, idanunta ya ƙara haskawa fiye da da. Mutane sai suka ƙara yin baya cikin mamaki. Wani sanyi mai ƙarfi sai ya tashi daga ƙafafunta. Sai Baba Dallati ya ce cikin murya mai faɗi, lokacin da bala'i na tunkaro mu, amma mun samu makami da za mu kare kanmu. Mutane sai suka shiru a ranar gaba ɗaya, aka kuma yanke shawarar cewa gobe da safe za a bi wannan kaza zuwa inda bala'in nan yake. Washe gari da asusuba, kafin ma rana ta leƙo, mutanen ƙauyen Tulun Makaho suka tashi suna jiran Habibu da kazarsa, domin daren jiya ba samu sun yi barci ba saboda ƙaran gurnanin bala'i da suke ci gaba da ji da yake tasowa daga cikin daji. Iskar safiya tana ta kaɗawa, amma zuciyoyin mutane sun cika da zafi da fargaba abin da yake tunkaro su. Kaza sai ta fito daga cikin ɗakin da Habibu ya kwana, tana tafiya ne da ɗan isa kamar wanda ta san cewa rannan ne rana ta gwaji. Jikinta yana ta yin haske, mutane ku suna ta binta a baya cikin mamaki. Gwaggo Shatu ta ce cikin ladabi, ku bi ta, saboda ba ku da wani makami sai ita. Suka ba Habibu da kazarsa zuwa bakin daji. Da suka shiga, ƙasa sai ta fara yin girgiza a hankali. Tsuntsaye suna ta tashi daga kan bishiyoyi kamar wani ana korarsu daga ciki. Kazar sai ta tsaya dab da inda suka tsaya jiya da daddare, wajen da ƙasa ke buɗewa tamkar inda ake numfasawan nan. Wani irin iska sai ya fito daga cikin ƙasar da yake ɓacewa, tana ɗauke da wani irin hayaƙi ne mai haɗari. Sai ga wani irin taron duhu kamar wani hazo ne baƙi yana taruwa yana zagaye wajen. Mutanen ƙauyen sai suka firgita domin sun san cewa wannan bala'i ne. Duhu ne mai rarrafe da yake cikin duhun ƙauyen gaba ɗaya da Farko. Kazar sai ta tsaya tana kallon wannan duhu, ta yi wani irin ihu mai ƙarfi, sannan sai ta fara tafiya zuwa wajen. Habibu sai ya kira ta da cike da murya na damuwa, "Ki tsaya, ki dawo." Amma ta ci gaba saboda wani irin ƙarfi ya buɗe musu hanya. Sai ta tsaya dab da bakin ramin, kuma tana daƙushewa ne na narkewa da Baba Dallati ya ba su jiya. Da zarar ta taka, haske ne zai tashi daga ƙafafunta ya bazu cikin jikinta gaba ɗaya. Kowa sai ya rufe fuskarsa saboda ƙarfin hasken ya yi yawa. Kazar sai ta miƙe tsaye, ta yi wani irin ihu mai ƙarfi da ya girgiza dajin gaba ɗaya. Wannan kuka ko bai yi kama da na dabba ba, yana kuka ne mai na nau'i guda biyu, na dabba da na kuma ruhaniya. Hasken jikinta sai ya hau sama kamar igiyan wuta, ya kai ga duhun da yake tasowa daga cikin ƙasa. Da ya taɓa duhun, sai ya fara komawa kamar ana taɓa shi ne da wuta. Daga nan sai aka ji wani irin ƙara ne mai ban tsoro, ya ja da baya yana dawowa ramin da ya fito. Wannan shine farkon bala'in da Gurnani ya taɓa samun wanda ya dakatar da shi tun shekaru aru-aru da suka wuce. Duhun ya yi ƙoƙarin dawowa ne, amma kazar ta yi wani irin nishi mai ƙarfi. Haske ya ƙaru sosai har ƙasa ta fara rufewa ramin nan da ya fito. Ramin nan sai ya fara rufewa tamkar ana ɗora masa wani duwatsu. Mutanen ƙauyen suka kalli abin cikin mamaki da kuma hawaye da yake zubowa a idanunsu. Daga ƙarshe sai aka ji wani irin ƙara tamkar an rufe ƙofar duniya. Sannan komai sai aka ji ya yi shiru, iska ta fara dawowa tana kaɗawa. Kazar sai ta faɗi a hankali a gefen ramin da ya rufe. Habibu sai ya gudu da sauri ya rungume ta. Idonta yana buɗe amma jikinta ya gaji, kamar ta rasa dukkanin wani ƙarfi ne da take da shi. Gwaggwashe ta durƙusa da hawaye a idanunta. "Kazan nan ne ta cece mu daga cecuwan Ubangiji, ta rufe bakin bala'in da ya tunkaro mu baki ɗaya." Mutanen ƙauyen suka ta ihu suna godiya suna mamaki. Daga yau Habibu da kazarsa kuma suka zamto ba baƙi ba, su ne jaruman ƙauyen Tulun Makaho. A ranar aka haɗa wani liyafa na baƙuntan Habibu da kazarsa, aka ba su gidan da za su zauna. Habibu sai ya zauna ya dubi kazarsa cikin jin daɗi da ladabi. "Dama na san kin zo nan da akwai dalili, kuma yau tabbas na ga kin cika shi." Kaza kwa sai ta ɗan girgiza wutsiyarta a hankali kamar tana dariya na nutsuwa. Haka labarin wadda ake kira da kazar haske ya zamto tarihin da ba za a taɓa mantawa da shi ba a ƙauyen Tulun Makaho. Wannan shine ƙarshen kashi na ɗaya a cikin wannan labari. Idan kuna son ci gabansa, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da wannan labari. Bari mu sanar da ku darasi daga labarin. Ba a sanin jarumi da kamanninsa. Sannan aminci da haɗin kai suna karya bala'i. Sannan halitta ba banza ba ce. Sannan tsoron abu baya magance shi. Sannan gaskiya da tsafta zuciya suna da ƙarfin gaske. A nan ne muka kawo muku ƙarshen kashi ɗaya a cikin wannan labari. Ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa domin da zarar mun sake bidiyon mu ya iso gare ku. Mun gode.